In zaka tahi ibada ba a yin wasa. Jiya nake gaya barista game da wata shari'a da aka yi, Malam Abubakar Gumi, Allah ji kansa, ya ce ai ya gani, na ɗauka ma shi ya turo mini. To abinda nake so in kawo mana a cikin shari'ar, yadda Malam Abubakar Gumi da yake nema ya yanke hukunci ya samu mafita a gun Allah, yana alƙali, ya tahi ya dinga kiyamul laili. A wannan wahe gari zai yi shari'ar, kwana yana sallah bai rintsa ba, saboda shari'a ce mai rikici. Haka ake son alƙali. Kuma wata shari'a ko wani abu ko wannan mutum ma a biyar rikice masa, shine wasta'inu bis sabri was sala, nema agaji da sallah da haƙuri. Malam Abubakar Gumi ne hekaran jiya aka turo mini, an taɓa hira da shi yana raye, Allah ji kansa da rahama. Aka ce, "Allah gafarta malam, shin akwai wata shari'a da kai wadda ba za ka manta ba ko kuma ta baka mamaki?" Tambaya biyu ce, ko wata shari'a dai da ba zai taɓa mantawa ba ko kuma ta bahi mamaki. Yace eh, akwai. Kun san alƙali ya fara tun ƙaramin alƙali har ya kai giran dikadi, kuma giran dikadin na Northern Najeriya ma, duk wayannan jihohin na Northern Najeriya da Malam Abubakar Gumi ne giran dikadi a zamanin Sardauna. Shari'a ce aka kai masa a wani gari ne a nan Najeriya. Wani attajiri suke kasuwanci da wani abokin kasuwancinsa, amma mutane ba san ba dukiyar ta waye a cikinsu, har wasu ma sun ɗauka dukiyar tasu ce su biyu. Ana nan ana nan, attajirin na kwanta rahin lafiya. Da ya fahimci cewa ba zai tahi ba, kun san ana jinya ana ganewa, sai ya kirawo matansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa ya musu wasiya, ya ce dukiya da muke juyawa da wane ba shi da ko kobo ko sisi, ba shi da hidita wace, saboda haka in ya mutu a karɓo ta a zo a haɗa ta da sauran dukiya a yi rabon gado. Allah ya karɓi kayansa. Da ya mutu, da aka je a gaya wannan mutumin abokin kasuwancin nasa, ya ce a yi tsalle ya dire, ya ce kwata kwata Alhaji wani ƙarya yake, ba dukiyarsa bace ta wuce. Ya ce kuma in muku yadda ba, ya ce ku zo mu tafi makabarta ɗin a tambaye. Ka san ai mutum zai ji wannan kamar hirme ne ma. To amma mamaki, kun san lokacin level ɗin ilimi bai kai irin na yanzu ba. Da alƙalin da ya yi shari'ar da ƴan uwan mamacin, iyalinsa da ƴan uwansa, da hi wannan azzalimi ɗin, daga baya za mu gane azzalimin ne. Ai zancen ma a je kabari ɗin ma dama ai tambayi makabari, ai azzalunci ne wannan. Saboda wannan yana nuna mutum ko dai mushriki ne ko kuma dai wato yana da wani abu abun mamaki. Aka ranka aka tafi makabarta. Ana zuwa aka je daidai kabarin wannan mutumin, aka ce yahi wannan azalimin ya ce da abokin kasuwanci, "Alhaji wane, wai ka ce musu wai dukiyar da take waje na wai taka ce?" Yace a'a, ba tawa bace, taka ce wane. Shikenan gaba ɗaya salallami kowa, da alƙali da iyalan mamaci, kowa abin ya ɗaure masa kai. To amma kun san ɗan adam da dukiya, duk da haka da suka zo sai aka ci gaba da shari'a. Shari'a ta yi shari'a, aka rasa yadda za a yi. Aka ji labari akwai wani alƙali, kuma a wannan lokacin nan ba wanda yake tahe irinsa, gwani aka ce, amma yana Kaduna, shine Abubakar Gumi. Aka zo aka gaya masa, da aka gaya masa ya ce to abin da za a yi, mu tafi garin, ni ma in je in ji. Ya ce ƙarya ne, in mutum ya mutu ai baya magana. Aka zo da Malam Abubakar Gumi, aka zo wannan garin da wannan alƙali da yake shari'ar da 'yan sandan kotu da ya taho da su da na can garin, ina fatan kun gane, da iyalin mamaci, duk aka tafi. Aka je makabarta. Malam Abubakar Gumi ya ce shi zai tambaya. Ya tambaya, ya ce wane, Alhaji wane, wai dukiyar ta hannun wane ta waye? Ya ce ai tasa ce. Ya sake maimaitawa. Ai kun ga akwai abun tsoro a cikin wannan sabgar ko? To amma ga malami duk da haka Abubakar Gumi ya san ba banza ba, ya san tsafi ne, amma maganin tsafi kuma sai dai a koma ga Allah. Ya ce ku je kowa ya koma, gobe za a sake dawowa. To shine a wannan daren kafin gobe, Malam Abubakar Gumi ya ce kwana ne ban yi sallah ba, ina ta tatarru'i, ina ta addu'a, ina roƙon Allah. Kawai Allah ya sanya masa tunanin kawai abin da za a yi goban an je kawai a tone kabarin a ga abin da ya faru. Kun san dama in aka yi sihiri can ake kawo a sa. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce da iyalan mamacin ne, ya ce za ku yarda a tone kabarin nan? Suka ce eh, algaha ta malam, me zai hana? Sai aka tone. Ana tone sai aka ga layu nan, su bari uwa uba, su wani irin karhi, duk kayan kulumboto dai a Malam Abubakar Gumi yasa aka ebe su, aka watsar da su. Yace a mayar da mutumin nan, aka mayar da shi aka rufe. Yace a sake tambaye. Sai Malam Abubakar ya tambaye, kai Alhaji wane, dukiya ta waye? Aka ji hiru.